الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. والصمد السيد والمبين، والأحد العظيم والمتين، وإنه الحق العلي الأعلى المتعالي الوتر قد تجلى. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. وإنه المجيد والعليم والقادر.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، محمد رسول الله. Jeune frère musulman, suis avec nous le mouvement, ne deviens pas un brigand, ou tu finiras perdant, même si tu t'as.
Yanzu zan miƙa abin magana wa ambasada don ya jagoranci wannan fefa, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa masu gabatar da fefa da mai ta'aliki da kuma shugaban zaman jagora. Allah shi taimake mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم. Shugaban ƙungiya da manya-manyan malamanmu da waɗanda aka gayyato su gabatar da takardu kasidu gaban wannan babban taro na samina game da limamai da masu tafsiri, sauran yan uwana musulmi suka halarta wannan babban taro, assalamu alaikum. Kamar da aka umarce ni, zan jagoranci wannan zama kafin mai kujerar ya zo. Wannan san a lokacin da aka buga wannan tsari an sa Sheikh Yakubu Musa Hassan shi zai jagoranci wannan zama, amma ga shi bai samu halarta ba. Saboda haka a madadin shi shugaban wannan zama na wanda ake yi yanzu, za mu gayyaci Dr. Mansur, wanda yake sanan duk a Najeriya ba wanda bai san Dr. Mansur ba, musamman shekaru kamar 10 baya, duk wanda ke kai kawo a cikin Saudi Arabia a Jami'ar Islamiyya da wa'ansu manyan-manyan makarantu da ke can, da zama cikin harami wajen tallafa ma musulmin da ke Najeriya in sun je aikin hajji da umra, ya san Dr. Mansur. Kuma na sani lokuta daban-daban an ta gayyato shi lokacin da ke wannan karatu kanin ma zama dokta, ya zo ya halarci nan tarukan da ake a nan Najeriya daban-daban, lokuta daban-daban, domin ya taya musulmi wajen ƙoƙarin da ƙungiyar nan take yi na faɗakar da al'ummar musulmin Najeriya da maƙwabtanmu ma na Afirka baki ɗaya. Kuma a halin yanzu bayan ya kammala yana zaune a Sokoto. Shi yana ɗaya cikin shugabanninmu na Sokoto, kuma babban malami ne a cikin Sokoto, yana kuma limanci a masallacin Abu Huraira da ke cikin garin Sokoto. Sannan kuma shi ne shugaban Sahaba Center da ke Sokoto. Kuma har ila yau duk mai wanda ke da dama na ganin shirye-shiryen Sunna TV zai riƙa ganin kusan kullum rana ɗaya ɗaya ne ba za ka gan shi ya gabatar da abubuwan da ke gabatarwa ba na shirye-shiryen da aka shirya mashi don gabatar da shi ga al'ummar musulmin duniya. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba zan gayyaci Dr. Mansur ya zo ya gabatar da wannan takarda tashi kan muhimmin al'amari da gudunmuwar limamai wajen tarbiyyar, wajen tabbatar da Zaman lafiya a ƙasa, domin yana da cikin ƙudurin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, yaya za a yi a zauna a lafiya har mu samu jawo hankalin mutane su anshi addinin Musulunci, waɗanda suka ansa kuma ya za mu yi hankalin su ya natsu, su tsaya su ilmantu kan ƙoƙarin da malaman suke dare da rana wajen faɗakar da al'umma musulmi a makarantu da wajen majalisai na wa'azi da makaranta da wurare daban-daban wanda ƙungiya take ta ƙoƙari. In ba zaman lafiya, to duk wani abubuwa gaba ɗaya ba su yiwuwa, musamman halin da muke ciki a yau. Irin gudunmawar da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ke ba gwamnatin tarayyar Najeriya da al'ummar Najeriya kenan wajen ƙoƙarin kawo zaman lafiya, shi ne ma makasudin yin wannan conference, a shirya da malaman a ƙara jawo hankalinsu yaya za a yi su ƙoƙarin haɗa kan al'umma su zama an zauna lafiya. Mun san da ƙasar mu take, mun san halin da muke ciki, kuma mun san irin zaman da muke yi. To saboda haka wajibi ne ga wannan ƙungiya ta ga ya dace ta tashi tsaye ta jawo hankalin musamman shugabannin al'umma, su ne limamai da masu karantarwa. Su ne za su iya amfani da ilimin da Allah ba su cusa mutane fahimta na ƙoƙarin girmama kowa. Muna ilmantarwa amma ba dole a ciki. Wanda ya fahimta saboda Allah ya ga an ja hankalin shi zo ya miƙa wuya ya yi ibada saboda Allah. Wanda ya ƙi, ba tilas a ciki. Kuma mu ma a fahimce mu, ba hana mu gudanar da aikace ma na ƙasar, domin an ba kowa dama ya gabatar da abun shi. Saboda haka mu gudunmawar da muke ba gwamnati tarayya a halin da ake ciki yanzu shine ya za a zauna lafiya, kuma aikin da ake kenan dare da rana. Saboda haka Dr. Mansur, sai ka zo ka gabatar kamar yadda aka kira. Assalamu alaikum.
الحمد لله الذي علا فوق البريات ورفع بقدرته السماوات وزينها بالنجوم المنيرات ووضع الأرض وأرساها وزينها بالنبات وأرساها بالرواسي الشامخات وفجر خلالها أنهارا بماء فرات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عالم السر والخفيات، الذي لا تخفى عليه خافية في الأرض ولا في السماوات. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى المكرمات والمتصف بجميل الخصال الطيبات، صلى الله عليه وعلى أزواجه الطاهرات وعلى آله وأصحابه وكل من والاهم من المؤمنين والمؤمنات. أما بعد، أيها العلماء وأيها الخطباء، يا سادة الناس، يا خيرة الناس في الدنيا والآخرة، يا أكرم الناس وأقربهم إلى الله، ولا نزكيكم على الله تعالى. أسأل الله عز وجل أن يجعل جلستنا هذه جلسة خير، وأن يجعل لقاءنا لقاء خير، وأن يجعل فراقنا بعده إلى خير، إنه سميع قريب مجيب. Iyayen jama'a, shugabannin al'umma, malamai magadan annabawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun taru a wannan wuri domin mu ƙaru da juna. Taken ƙasida da zan gabatar shine gudunmawar malamai wajen samar da tsaro da zaman lafiya a cikin al'umma. A wannan ƙasida za mu yi bayanin matsayin malamai da limamai da muhimmancin mimbari na sallan Juma'a, sannan mu yi maganar tsaro da muhimmancinsa a Musulunci, sannan mu yi maganar irin hanyar da limamai za su ba da gudunmawa wajen samar da wannan tsaro da zaman lafiya a cikin al'umma. Kamar yadda dukkanmu muka sani, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifaita malamai da zama magadansa, kuma ya ce malamai magada annabawa ne, kuma annabawa ba su gadar da sisi ko sule ba. Abinda suka gadar shine ilimi, kuma duk wanda ya riko da shi to Ya yi riko da rabo mai girma. Magabata na cewa kowace al'umma ana iya gane gwargwadon wayewarta daga yadda ta san darajar malamanta. Don haka malamai su ne fitilar al'umma, su ne fitilar da ke haskaka ma jama'a hanya, su ke ɗora mutane kan shirya. Duk ayyuka na alkhairi to su ne waɗanda gare su ake koyonsu. Abubuwa kuma na sharri da munanan ayyuka gare su ake koyon barinsu. Su ne waɗanda suke wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wani mimbari na sallar juma'a ko mimbari na karantar da addini ko mimbari na koyar da musulunci, to babu shakka wakilci ne daga mimbarin Madina na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shi yasa malamai suke da matsayi babba a cikin al'umma. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi matsayinsu da darajarsu, har ya ce har da kifaye da suke cikin ruwa da dabbobi da suke kan tudu suna yi wa malamai addu'a, suna nema musu gafarar Allah. Dangane da mimbarin juma'a, za mu ga yadda addinin musulunci ya ba shi muhimmanci. Muna iya cewa babu wani taro na addini da ya kai taron sallar juma'a. Babu wani taron da yake karuwa bai raguwa kamar taron sallar juma'a. Duk wanda ya zo ba ya tashi, duk wanda ya zauna dole ya saurara. Ba a wasa da hannu, ba a wasa da ƙafa, ba a wasa da ƙasa, ba a wasa da handset. Ba wani taron da za a zauna wani bai da uzurin da zai tashi in ba da sallar juma'a ba. Kuma a lokacin da liman yake huɗu ba, hankalin kowa gaba ɗaya yana zuwa gare shi. Saboda haka ba zai yiwu a ce duk wannan muhimmanci da huɗuban juma'a take da shi ya tafi a banza ba. Addinin musulunci yana nufin da ya yi ma malamai hanyar da za su isar da saƙon Allah zuwa ga jama'a. Kafin ma mutum ya zo sallan juma'a, dole ne ya yi tsarki, ya yi wanka, ya shafa turare, ya sabunta tufafi, ya zo cikin lokaci saboda ya saurari liman. Don haka a juma'a 52 da liman zai gabatar da huɗuba, to ya kamata ta kasance tana karantar da al'umma komai na addini. A wani sati ta ƙunshi aƙida, a wani sati ta ƙunshi ibada, a wani lokaci a je ga mu'amala, wani lokaci tattalin arziki, wani lokaci siyasa, wani lokaci zamantakewa, hulɗar jama'a da dukkan abin da ya danganci al'umma ya kamata su koye shi akan mimbari. To idan ka haɗa wancan matsayi da malamai suke da shi da wannan daraja da sallar juma'a take da shi, to za ka gano muhimmancin da malami wanda yake limami yake da shi a cikin al'umma, da irin tasiri da gudunmawar da yake iya bayarwa wajen dukkan al'amuran da suka danganci al'ummar musulunci. Idan muka zo ga maganan tsaro, maganan zaman lafiya, kwanciyar hankali, muna iya cewa babu abin da ya kai gare su cikin rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci ni'imomin rayuwa a suratu Taha cikin kissar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, inda kita inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra wa annaka la tazma'u fiha wala tadha. Abubuwa guda huɗu su ne matsalar ɗan adam ga rayuwa. Yunwa, wacce abinci yake kawar da ita, sutura, tsiraici ko kuma sarari wanda sutura ta gida take kawar da shi, ƙishi wanda ruwa yake kawar da shi, sannan sai wato ni'imar iska da ɗan adam yake shaƙa. Waɗannan ni'imomin gaba ɗayansu in muka lura babu wanda yake da amfani ko ake jin daɗinsa idan ba a cikin kwanciyar hankali. Mutum yana iya sayar da gidansa ya gudu, mutum yana iya zubar da kuɗin da ya sayar da gidan kuma ya gudu, domin me? Domin ya samu aminci da kwanciyar hankali.
Mutum yana iya barin abinci da aka kawo masa domin ya nemi tsira da aminci. Saboda haka dukkan ni'imomin duniya ba su kai ga ni'imar zaman lafiya ba. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a cikin addu'ar da ya yi mutanen Makka ya gabatar da zaman lafiya akan komai da komai. Allah tabaraka ta'ala ce wa qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Sai Allah ya gabatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da aminci a cikin addu'ar Annabi Ibrahim akan cin abinci shi kansa. A ɗaya ayar ta suratu Ibrahim, Allah ta'ala ce wa qala Ibrahim rabbi ij'al hadha al-balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Sai ya fara maganar zaman lafiya kafin maganar tauhidi wacce akan ta ce aka halicci ɗan adam. Saboda me? Saboda tauhidi kansa baya tsayuwa, ibada ba ta tsayuwa a lokacin da babu kwanciyar hankali da aminci. Shi yasa tabaraka wa ta'ala da ya ambaci ni'imar da ya yi Qurayshawa, ya kawo masu labarin harin da aka kawo lokacin da aka zo da giwaye domin a rosa wurin ibadarsu. Allah ta'ala ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul li'ilafi Quraysh إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Saboda babu wanda yake da ni'ima a duniya irin wanda ya samu kwanciyar hankali. Idan aka samu kwanciyar hankali, aka samu abinci, to shikenan jin daɗin duniya ya gama kammala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asbaha mu'afan fi badani aminan fi sirbihi lahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bihadafiriha. Duk mutumin da Allah ya bashi lafiya ga jikinsa, Allah ya bashi kwanciyar hankali ga wurin muhallinsa, sannan yana da abincin da zai ci a wuninsa, to shi basarake ne, kamar an tara masa jin daɗin duniya baki ɗaya. Akwai wasu ni'imomi guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ƙwaruwar mu akan su, ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Da yawan mutane ana ƙwaruwar su ba su ribatar wa'annan ni'imomin, as-sihhatu wal faragh, da lafiya da lokaci. To ya kake maganar lafiya ga wanda yake baya cikin kwanciyar hankali? Ya kake maganar lokaci ga wanda yake cikin tashin hankali? Wannan shi ke tabbatar mana cewa ni'imar tsaro, ni'imar zaman lafiya, ni'imar kwanciyar hankali gaba take ga dukkan ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala yake yi ma ɗan adam a cikin duniya. Don haka a lokacin zaman lafiya ne ake tsaye da sallah, a lokacin zaman lafiya ne ake ibada. Yasa Allah tabaraka ta'ala ke cewa walaula daf'ullahi an-nas ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira. In ba domin Allah tabaraka ta'ala yana sanya wasu suna jihadi su hana wasu su kange wasu ba, da an ƙyale 'yan adam wuraren ibada na musulmi da na kirista da na yahudu duk da an ruguza su. To idan aka ruguza su me zai faru? Mutane za su shiga cikin hargitsi, za su shiga cikin tashin hankali, duk ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya musu ba za su yi amfani ba. Saboda haka a lokacin fitina ba kasuwanci, a lokacin yaƙi babu noma, babu aikin gwamnati, babu makarantu, babu masallatai. Mu duba yadda ƙasa guda daga cikin ƙasashen da suke sayar da man fetur a duniya idan ta samu rikici na yaƙi, yadda duk duniya take rikicewa, komai ya yi tsada, rayuwa ta yi wahala, akan a ƙasa guda an samu tashin hankali wacce take ƙasa ce mai tattalin arziki. Wannan shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu ɗan adam a zuciyarsa, a fitrarsa, neman zaman lafiya. Duk abin da kaga ɗan adam ya yi, to akwai neman abinci a cikinsa. Lokacin da za mu zo wannan taro, kowannenmu da zai baro gidansa yana da natsuwa da kyakkyawan zaton zai iso cikin aminci, shi yasa ya zauna. Wannan ɗakin taron da za mu shigo, inda muna da wani tunani na wani mugun abu a cikinsa, kuma za mu shigo ba. A mimbarin kama ranar Juma'a da zaka je masallaci, kana da kyakkyawan zaton zaka samu abinci, shi yasa ka je wurin. Saboda haka duk inda ɗan adam bai da kwanciyar hankali, bai buƙata. Shi yasa shari'a ta amince duk abin da ke cutar da mu, mu kawar da shi. An yadda mu kashe maciji, mu buge kunama. Ga shugaban fatawa na duniya na Afirka, Alhaji kuma ana kashe kunama ko ba? An yadda duk abin da ke cutar da mu mu kashe. Saboda me? Saboda mu samu makanmu da aminci da natsuwa da kwanciyar hankali. Daga nan ne malamai ke cewa tsoro shi ke kawar da tsoro, ko kuma tsoro shi ke kawo tsaro. Duk inda kake neman ka ga tsaro, to sai ka ga tsoro. Inda duk kuma ka ga tsoro, to tsaro yana nan tafe. Domin ɗan adam ƙoƙari yake a kullum ya kawar da tsoro ya samar da tsaro. Don haka ne ake samar da jami'an tsaro a duniya. Da ma abin ban mamaki, mu a Najeriya komai namu ya bambanta da sauran duniya, kuma shine abin haushi da ban takaici. Yanzu nan idan muna kan layin wuta na ƙasa, ba mu da tabbacin za mu gama taron nan ba a ɗauke wuta ba. Duk a duniya idan ɗan ƙasa yana cikin tashin hankali, babbar fatarsa ita ce ya ga jami'in tsaro gabansa. Amma ban da mu a nan Najeriya. Mu a Najeriya wani lokaci ganin jami'in tsaro ya fi tayar maka tsoro fiye da tsaro, ya fi jawo maka tashin hankali bisa kwanciyar hankali. To me ya jawo haka? A da wannan ƙasa zaune muke lafiya, iyayenmu ba su rayu cikin tashin hankali ba, su da kuɗi mai yawa kan, amma suna da arziki. Ba su da makarantu da yawa, amma suna da ilimi. Ba su da asibitoci da yawa, amma suna da lafiya. Ba su da hanyoyin sadarwa, amma suna sada zumunci. Amma mu a yau duk mun mallaki waɗannan abubuwa, babu su. Saboda me? Saboda mun raba ɗaya biyu, mun raba al'amnu da al'imanu. Da na ukun tagonsu shine al'amanatu. Waɗanda abubuwa tare suke tafiya. Duk inda ka ga amana, za ka samu imani kuma ka samu aminci. Duk inda ka ga imani, za ka samu amana kuma ka samu aminci. Duk inda ka samu aminci, za ka tarar da akwai amana, akwai imani a wuri. To da zarar an zare ɗaya, to sauran biyun sai su sani inda suka yi. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya ce: "Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun." Idan muka gwama wannan aya da ɗaya ayar da Allah ta'ala ke cewa: "Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula." Za mu gano ashe abin da yake hana aminci shine zalunci, abin da yake hana aminci shine cin amana, abin da yake hana aminci shine barin Allah. Ba za a taɓa samun cikakken aminci da kwanciyar hankali ba sai lokacin da ake tare da Allah. Ba za a taɓa samun cikakken aminci da kwanciyar hankali ba sai lokacin da aka tsare amana. To amma fa wanda baya tare da Allah yana iya tsare amana, sai ya samu wani yanki na aminci. Wannan shi yasa ƙasashen Turawa da yawa suka fi mu kwanciyar hankali, saboda amana da suke da ita, duk da ba su da imani. Suna da wani ɓangare na aminci a nan duniya, amma fa ba su da aminci a lahira. Don haka alladhina lahumul amn alkamil adda'im ashamil Su ne waɗanda suke da al'imanu wal amana. Su ne waɗanda za su samu aminci a duniya, aminci a barzahu, aminci a farfajiyar alƙiyama, kuma aminci a cikin aljanna. Don haka ya ku uwayenmu malamai, babu wanda nauyi yake a kansa na ya samar ma al'umma mafita ta samun zaman lafiya, ta samun tsaro fiye da ku. Ku ne kuka san Allah, kuka san maganar Allah, ku ne wakilan manzon Allah, ku ke ɗauke da saƙon manzon Allah. Don haka fitilar duniya gaba ɗaya tana hannu. Saboda haka manya-manyan abubuwan da za ku bayyana ma mutane kuma ku jagorance su gare su domin a samu zaman lafiya shine na farko a samar da imani, a samar da tsoron Allah. Kuma wannan shine abin da magabatan wannan ƙasa suka wuce na yanzu da shi. Muna tare da wasu dattawa daga cikinmu a nan, za su iya ba mu labarin yadda aka rayu farkon zuwan Turawa a ƙasar nan da bayan zuwan Turawa. Na saurari wani dattijo yana ba da labarin marigayi firimiya. Za ka je duk wanda ya tashi a ƙauyensu sai ce a mashi Sardaunan garinsu, inda ya ɗan samu kuɗi ko ya yi ritaya daga mukami. Saboda mi? Saboda darajar wancan Sardauna. Amma in ka duba shi ya tara dukiya mai yawa, ya tara gidaje da yawa, ga ababen hawa da yawa. Shi ko Sardauna ko da ya mutu gida guda kacal gare shi. Sardauna ko da ya mutu bai ajiye wani abin duniya ba. Wani daga cikin magabata wannan ƙasa yake ba da labari, ya ce lokacin 1964 zuwa da biyar da gwamnatin mulkin Arewa ta ba da kwangilar a gina gidan Hassan Usman Katsina, lokacin ba a sa mashi wannan sunan ba, an ba da kwangilarsa akan fan 10,000, fan 100,000, naira 200,000 kenan. Amma a wancan lokaci manyan kuɗaɗe ne. Ya ce jaridun kudu suka yi ta zagi, suka ce an kwashi kuɗin al'umma an kashe akan mutum ɗaya. To da aka kammala ginin wannan gida, sai Sardauna ya gayyato ministocinsa na Arewa, ya zo da su gaba ɗaya a cikin gidan domin su yi taro. A nan ne ya ce shi yana daga cikin ministoci, ya ce wala sai muka saki ido muka rinka kallon gidan saboda kyawunsa. To ni in rayu a wannan gida yaushe zan ji kiran sallah? Ya ce wallahi kalmar da ta fara fita bakin sa kenan. Idan na kwana a nan ya zan ji kiran sallar asuba? Sannan ya zan yi hulɗa da jama'a? Ya ce saboda ina can tare da ku ba abin da zai baro ni. Bai sani ba ashe 'yan watanni suka rage a lokacin rayuwarsa ta zo ƙarshe. To kamar yadda na ce, wannan shine bambancin wato matsayin magabatanmu na wannan al'umma da mu a wannan lokaci da muke ciki, lokacin da kowa aka ba amana bai riƙe ba. Saboda haka abin da za ku gina cikin jama'a Allah ya kawo mana aminci shine a gina imani a zukatansu, a yawaita kira zuwa ga tsoron Allah da faɗa ma mutane abin da tsoron Allah yake lizinta. Abu na biyu, limamai su bayyana ma mutane abin da yake alhaki da wanda yake wajibi. Zamantakekeniyanmu da kowa, shari'ar musulunci ta haddada yadda za a yi ta. Alaƙar ɗa da ubansa, alaƙar makoci da makocinsa, alaƙar mata da mijinta, alaƙar ɗan kasuwa da mai saya, alaƙar gwamnati da ɗan kwangila, alaƙar shugaba da talaka, alaƙar malami da almajiri, alaƙar direba da na kan hanya, alaƙar manomi da mai gona. Kowa Allah ya bayyana da za a yi alaƙarsa. Idan malamai suka bayyana wa mutane wannan, kowa ya bayar da haƙƙin da ke kansa, kowa ya sauke na wanda ke bisa kansa, to babu shakka za a zauna lafiya. Ba abin da ke kawo tashin hankali da rigima irin wani ya danne haƙƙin wani. Saboda haka dole ne malamai da limamai su yawaita bayani ma jama'a akan hatsarin cin amana, hatsarin algusu a kasuwa, hatsarin annamimanci.
Wani ya yi ciniki cikin na wani, wani ya nemi auren matan da wani yake cikin neman aurenta. Saboda duk waɗannan abubuwa suke hana zaman lafiya, suke kawo tashin hankali. Sa'an nan wajibi ne ga malamai da limamai su yi tsayin da magabatansu suka yi dangane da matsalan zalunci da ƙoƙarin tabbatar da adalci, irin abin da sarkin malaman duniya na wancan lokaci Izzuddin ibn Abdussalam ya yi a zamanin daular bayi, irin abin da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi a zamanin fitinar Tattar, irin abin da Abdulhamid bin Badis ya yi a nan cikin Afirka, irin abin da Usmanu Dan Fodiyo ya yi a nan Najeriya, irin abin da Shehu Abubakar Gumi ya yi, Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Saboda dole ne malamai su shiga gaba wajen faɗa da zalunci da ƙoƙarin samar da adalci cikin jama'a, domin babu abin da ke kawo zaman lafiya kamar adalci. Kuma su yi hattara da giyar mulki, amma fakarta ba su tsoro. Menene hattarar da za su yi? Su yi abin da Allah tabaraka ta'ala ya umarni da shi. Wani ya zo wurin sarkin musulmi Haruna Rashid, ya masa wa'azi da faɗa da zafin zuciya, ya ƙare. Haruna Rashid ya ce, ka gama? Ya ce, na gama. Ya ce, to ina kyautata zaton duk ibadarka, duk iliminka, duk wa'azinka baka kai ga Annabi Musa ba. Ni kuma dukkan garata ban kai ga Fir'auna. Amma da Allah ya aiki Musa zuwa ga Fir'auna, sai ya haɗa shi da ɗan uwansa Harun, sai ce faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. To giyar mulki hatsari ce. An yi wani waziri a cikin daular musulunci. Kusa wani lokaci mataimaki yakan zarci shugaba wajen daɗe talakawa idan aka ci rashin sa'a. Sai wata bayar Allah ta zo ta roƙe shi, sai ya tsananta mata magana. Ta ce masa, waziri, ina neman alhakina ne, an fa zalunce ni. Ya ce, ki je duk inda za ki kai ƙara ki kai. Ta ce, ba ni da wurin da zan kai ƙara sai wurin Allah. Sai ya ce mata bil harfin arab, ya ce mata, alaiki bis thuluthin lailil akhir. Ga Allah za ki kai ƙara? To ki bari sai ƙarshen dare ki kai ƙara. Saboda tsabar izgil, wato sanda Allah tabaraka ta'ala ke saukowa zuwa sama ta duniya yana cewa ina mai kira in karɓa masa, ina mai roƙo in bashi, ina mai neman gafara in gafarta masa. Cikin iko Allah ba a ɗau wani lokaci ba Allah ya haɗa waziri faɗa da mai gidansa. Mai gidansa yanke masa hukuncin kisa, kuma ya sa aka gicce shi domin a tsire shi. Aka fara katse gabansa, aka rataye waziri bakin kasuwa, aka cire hannun dama, gobe aka cire ƙafar hagu, jibi aka cire hannun hagu, gata aka cire ƙafar dama, aka bar shi a ɗaure yana sululi yana tsuwa. Wannan matar ta biyo ta kalle shi ta ce, Allah ya taimaki waziri. Sai ce, a wata hasa'i da kina mini izgili ne? Ta ce, kalla, inna ma ji'tu li ashkurak li'annaka dalaltani ala thuluth al-layl al-akhir. Sihamu al-layl la tukhti walakin laha amadun wa lil amadi inqita. Duk azzalumi yayi hankali, in aka tashi ana masa Allah ya isa. Tanamu ainuka ainaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allah lam tanam. Shi Allah baya bacci. Saboda haka malamai su shiga gaba wajen faɗa da zalunci da ƙoƙarin kawo adalci, amma da hanyoyi waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya amince da su ya tanada su. Sa'an da malamai da limamai su yi kira wajen agaza ma mabukata da taimaka ma na ƙasassu da waɗanda suka kasa, kamar zawarawa da gwauraye da musakai da marasa lafiya da ɗalibai da ƙananan yara, duk a taimaka ma waɗannan domin a samu zaman lafiya. Akwai lokutan da Allah tabaraka wa ta'ala yakan saukar da fushinsa akan al'umma idan talaka bai samu haƙƙinsa ko abin da yake buƙata.
Ina kyautata zato wasu daga cikinku sun taɓa jin labarin Allah ko ɗab. Wani abin da ya faru zamanin Sarkin Musulmi Abubakar na uku a Sokoto. An fito roƙon ruwa, ita kuma ta mahaukaciya tana can gefe suna "Allah ka ba mu ruwa", tana "Allah ko ɗab, Allah ko ɗab", wata ko ɗigo guda na ruwa Allah kada ka sauka. Wani ya je sami Sarki Musulmi Abubakar ya ce masa, "Ka ji abin da wancan bayar Allah suke cewa?" Ya ce a je a duba. Ko da aka je bukkarta ta ruguje, yasa aka gyara mata. A wannan wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ruwa. Ana nuna min lokaci, don haka a gurguje a taƙaice, alhaki ne akan malamai su gwada ma mutane hanyoyin zaman lafiya, su kira jama'a zuwa ga tuba da komawa ga Allah da gyaran tarbiyya da tsaida da adalci. A yi ƙoƙari a kula da matasa, malamai su tsare matsayinsu. Babban hatsari ga malami abu biyu ne: ya ɓoye gaskiya domin Allah ya la'ane shi, innal ladhina yaktumuna ma anzalna, ko kuma yayi ma Allah ƙarya, wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhuhum muswadda. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aminci a cikin mu. Allah ya amintar da mu a ƙasar mu, ya amintar da mu a gidajen mu, ya amintar da mu a masallatan mu da wuraren ibadar mu, ya amintar da mu akan titunan mu, ya amintar da mu akan kasuwannin mu. Allah ya kawar da tsoro da tashin hankali daga cikin mu. Allah ya azurta mu jagorori masu adalci, masu gaskiya, ya azurta mu da talaka masu da'a, masu biyayya. Allah ya sanya mu wannan taro albarka. Wannan ƙungiya Allah ya ta jagora, Allah ya azata ga shari'a, Allah ya kawar da rarraba da tashin hankali a cikinta. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. To kun ji cikakken bayani kan irin gudunmuwar da limamanmu a ko'ina suke a cikin ƙasar nan da makwabtan ƙasarmu, yadda ya kamata su riƙa jawo hankalin al'ummar musulmi ta hikimomi da dabaru da Allah ya cusa a cikin addinin musulunci, ya zara girmama juna da mutunta juna a cikin gudanar da al'amuranmu na yau da kullum. To kamar da aka shirya, malamin da zai ta'aliki, kamar da ce muku da farko, Dr. Salihu Shehu shi ne zai to, amma saboda lalura da bai sami isowa da wuri ba, an sa Dr. Ahmad Bello Dogarawa, wanda ke da Kano, shi ma ƙwararre ne cikin manya-manyan malamanmu, wanda shi zai ta'aliki. Ina ganin kada da ya wuce minti 10, domin mutane suna da kuma fefofin za a gabatar a nan gaba ba da daɗewa ba, insha Allah, bayan ya gama. Dr. Bello, assalamu alaikum.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayenmu malamai da shugabanni, sauran 'yan uwana ɗaliban ilimi, ina ƙara yi mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka gabatar, ɗan uwa Dr. Salisu Shehu daga Jami'ar Bayero da ke Kano ya kamata ya tsaya a wannan matsaya don gabatar da ɗan ƙarin bayani akan takardar da Dr. Mansur Ibrahim Sokoto ya gabatar. To amma kasancewar akwai waɗansu uzurori, sai ya nemi a tuntuɓe ni, musamman tun da na fi shi kusa da Kaduna, tun da ina Zaria ne, don zuwa in ɗan gabatar da abin da zai yi. Mai gabatar da kasida ya gabatar da kusan duk abin da ya kamata a ce an gabatar. Faqad ajada wa afada wa ahsana wa jazakallahu khairal jaza. Idan mun duba, za mu ga ya kasa takardar tasa gida uku. Kashi na farko ya yi magana akan matsayin ku malamai da limamai.
Sai kashi na biyu ya yi magana akan muhimmancin mimbari na musulunci da kuma muhimmancin khutba. Sai abu na uku ya yi bayani game da yadda za ku ba da gudunmuwa don tabbatar da aminci a cikin al'umma. Babu shakka matsayinku sananne ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwama shaidarsa da shaidar ku. Allah ta'ala ya ce ku kadai kuke tsoron shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci kowa ya koma gare ku a duk lokacin da wani al'amari ya rikice. Ya umarni da a tambaye ku in hukunci ya ɓuya. Allah ta'ala ya ce kuna daga cikin shugabanni. Allah ta'ala ya ce ku ne ahalin zikiri, sa'an nan ku ne jagorori wajen tsoronsa da shugabancin al'umma, matuƙar kun yi haƙuri kuma kun kyautata ayyuka. Allah ta'ala ya ba da aminci ga duk wanda ya bi ku. In dai an bi ku cikin shirye da kuke karantarwa, Allah ya yi alkawari zai shirya, kamar yadda Allah ya ba mu labari a suratu Maryam dangane da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da yake gaya wa babansa: "Ya abati, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya." Kenan idan an bi ku, akwai tabbacin shirya a cikin al'umma. Ku malamai magada annaba ne, kamar yadda malam ya ce, ku ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar wasici a kan ku cewa a girmama ku. Ku ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba shi a cikin al'ummarsa wanda duk bai san girman ku ya kuma mutunta ku ba. Ku ne waɗannan da buƙatar da ake da ita zuwa gare ku ta fi buƙatar abinci da abin sha, domin abinci da abin sha sau ɗaya ake buƙata a yini. Malinta ilimi bi adadil anfas ne, kamar yadda Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahli Sunnah wal Jama'a, ya bayyana. Kenan tabbas hani allakum, ya ku malamai, ya ku masu tafsiri, ya ku masu khutba. Ku ne kuke da damar da wani ku bai da ita, domin a kowace rana ta duniya liman yana jagorancin sallah, zai iya juyowa ya bayani ga mutane sau 5 akalla a cikin yini da dare. In an zo hudubar Juma'a, duk mako kuna tara ɗaruruwan mutane, wasu masallatan ma dubbanni, ku gabatar da abin da kuke ganin ya kamata ku gabatar sa. In an zo sallar Idi, kuna nan ku gabatar da huɗuba ga mutane dubbai. Wannan dama ce da kuke ita da wani ku bai da ita. Kenan kamar yadda Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala ya bayyana cewa masallaci nan ne yake da matsayin da babu irin shi a duniya, domin nan ne mimbarin karantarwa, a majalisin karantarwa, nan ne wurin da ake shawara, nan ake tabbatar da shugabanci, nan ake shawara akan masalih na al'umma, nan ne ake tabbatar da shugabanci, hatta abin da ya shafi jihadi ana ake tsara shi. Wannan masallacin ku kuke jagoranci shi. Kai malamai, hani Allah, ba wanda yake da matsayi irin naku a cikin wannan al'umma. Shi yasa ba mamaki Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala a cikin Ilamul Muwaqqi'in da ya zo yana bayani, ƙarin bayani dangane da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: "Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum." Sai ya ce an yi maganganu guda biyu, waɗansu sun ci al'umara'u ne, waɗansu sun ci al'ulama'u ne. Sai ya ce amma ta haƙiƙi shine malamai sun shiga, li'anna ta'atal ulama taba'un li ta'atil, li'anna ta'atal umara taba'un li ta'atil ulama. Yace domin kuwa ai ba a yin da'a sai cikin abin da yake ma'aruf. Su ko malamai ku kuke karanta da al-ma'ruf, ashe kenan su kansu shugabanni ma'aunin yin masu da'a shine ku. Shi yasa ran da aka waye gari an samu matsala cikin malunta, to al'amari ya lalace. Allah ya tsare. Mun sani addinin Musulunci ya ba da muhimmanci ƙwarai game da al'amarin tsaro. Tsaron nan shine abin da ya tattaro ya ƙunshi waɗannan larurori guda biyar da ake ambatawa a cikin karatu, a daruriyatul khams, wanda idan an rasa su duniya ba za ta zauna lafiya ba, al'umma ba za ta zauna lafiya ba, sama da ƙasa ba za ta zauna lafiya ba. Da zarar an rasa aminci a cikin addini, an rasa aminci a dukiya, an rasa aminci a rayuwa, an rasa aminci a mutunci, an rasa aminci a hankali, to komai ya lalace. Kuma ko kuke karantar da al'umma a daruriyatul khams. To sai dai dole ne Idan ana son malamai su ba da gudunmuwarsu yadda ya dace ta hanyar karantarwa da hutuba don tabbatar da al'amn a cikin almujtama, su kansu malaman dole su zamanto ƙudwa salih, su zamanto a tarjamatul hayya game da abin da duk suke karantar da al'umma, domin alƙudwa na daga cikin rukunai na gyaran al'umma. Ran da aka ce malami zai wayi gari ya shiga cikin 'yan khalafa fatawahu taqawahu, to shikenan babu inda za a kai labari. Ana buƙatar al-ikhlas, domin ran da aka sami ikhlasi sai ka iska cewa abu yayi kyau, mutum zai jajirce yayi abu don Allah saboda ya san ladansa na wajen Allah ta'ala. Ana buƙatar muwafaqatul a'mali wal ahwali wal aqwali a cikin al'amarin malami, domin ya tabbatar da ya yada tsarin ilmantarwa da za ta kawo kwanciyar hankali, ya ɗora mutane akan aƙida salimiya sahihiya, ya ɗora mutane akan ruhi na ladabi, ya ɗora mutane akan sanin hukuk wanda yake na kowa da kowa, haƙƙin Allah ta'ala, haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haƙƙin iyaye, haƙƙin 'ya'ya, haƙƙin ma'aura, haƙƙin makwabta, haƙƙin 'yan uwa, haƙƙin abokan zama da ba musulmi ba, har da haƙƙin dabbobi. In kowa ya kiyaye waɗannan, tabbas za a samu al'amnu a cikin almujtama al'islami a ko'ina ake. Ba laifi, tunda ni ta'aliki kawai nike, ba gabatar takarda ba, a gurguje in ba da misali da Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala. Mun san yana da matsayi mai girma a cikin al'amarin da ya shafi ƙoƙarin yada amana da aminci da ci gaba da walwala da zaman lafiya a cikin al'umma. Muna sane kamar yadda littafan tarihi suka bayyana dangane da Shekul Islam Ibn Taymiyya, a lokacin da al'amari na Attatar ya zo ya gallabi al'ummar Dimashq, aka wayi gari musulmi sun zama bahaya, ana yanka su kamar yadda ake yanka raguna. Aka wayi gari mace za ta shigo inda musulmi suke ta kashe mutum 100, ba wanda zai daga ido ya kalle ta saboda ana tsoro. Duk abin da ake kira na yunkuri ko shaja'a an cire daga zukatan musulmi, saboda kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tabbas yushiku an tatada alaikum al'umam kama tatada al'akalatu ila qas'atiha. A wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a cire tsoron ku daga zukatan abokan gaban ku ko kuma a samu ku rauni. Sai wannan raunin ya zamanto ya tabbatu a wannan lokaci. Sheikhul Islam bin Taymiyyah a matsayin shi na malami bai tsaya ba, khatibi ne kuma malami ne mai isar da sako. Ya rakkaza al'umma ta hanyar ilmantarwa, ta hanyar gyara aƙidarsu, ta hanyar gyara ɗabi'unsu, ta hanyar kyautata suluk da adabunsu, ta hanyar sanya ruhi na ukuwa a tsakaninsu, ta hanyar tuna musu alkawarin Allah cewa komin daren dare daɗewa musulmi za su yi nasara in sun koma hanyar Allah, ta hanyar nuna musu cewa kyautata mu'amala a tsakanin mutane na da tasiri ƙwarai wajen rage gaba da wasunsu za su yi gare su. Bai tsaya a nan ba, Shekul Islam bin Taimiyya ya ɗauki ragaman ya ziyarci Ƙazan domin ya tattauna da shi. A cikin wannan liƙa ɗin tsakanin Shekul Islam bin Taimiyya da Ƙazan, Shekul Islam ya yi abubuwa guda biyar. Abu na farko, ya ba da ko ya yi ƙoƙarin ganin dole ne mutanen Dimashq su tabbata cikin aminci da amana, ya zamanto ba a zubar da jinanansu, ba a kashe su, sannan kuma ba a ci mutuncinsu. Na biyu, ya tunatar da Ƙazan cewa ya warware alkawarin da aka yi, alhali kuma shi musulmi ya ce shi musulmi. Na uku, ya nuna ma mutanen Dimashq da Ƙazan gaba ɗaya cewa in dai ba za a samu shugaba na musulmi wanda zai jagoranci al'umma wajen ɗaukar addinin Allah ba, to don Allah sarki ko shugaba ya sauka ya sa wani da kanshi wanda zai jagoranci jama'a zuwa ga ɗaukaka addinin Allah. Ya ƙara da cewa bai yadda a zauna haka zaman kara zube ba tare da an ɗauki mataki na ganin an yaɗa ruhi na salam da aman a cikin al'umma ba. To malamai, wannan daurinku ne ba daurinmu ba, wannan daurinku ne, ku ne khutaba, ku ne ulama, ku ne waɗanda ya kamata a ce sun tsaya akan tabbatar da amana da aminci da wato warwarewar matsaloli a cikin al'umma. Daga ƙarshe, manyan malamai da sauran yan uwana ɗaliban ilimi, Babu laifi in yi mana ishara da abin da ke faruwa yanzu haka a wato ƙasar Algeria da irin gudunmuwar da malamai ke badawa wajen ganin an kawo ci gaba. A wata ɗaya da ya wuce na je wajen wani taro da aka yi naduwa akan abin da ya shafi gudunmuwar malamai wajen yaɗa aminci a cikin wato duniya, musamman ma ɓangaren duwal asahiliya. Sannan mako 2 da ya wuce na sake komawa wajen wani taron domin a rakkaza muhimmancin ba malamai matsayin da ya dace don su ba da gudunmuwarsu wajen yada aminci da ci gaban al'umma da kyautatuwan al'amura. Ina ganin babu laifi malamanmu da shugabanninmu su samu lokaci su kai ziyara. Akwai cibiyar Rabitatu Ulama wa Du'at wa A'imma Addu'al Asahiliya wanda take da headquarter a Algiers a nan Algeria. Ya kamata a je domin akwai ma'alumat da yawa za a yi tabadulinsu domin a ga yadda suke abubuwa, kuma na tabbatar zai amfane mu a cikin wannan ƙungiya, zai amfani al'ummar musulmi baki ɗaya. Ina roƙon Allah ya mana muwafaka, Allah ya datar da mu, ya mana gamdakatar, ya sa albarka cikin wannan taro da kuma taimako ga wannan ƙungiya tamu domin al'ummara su ci gaba, da'awa ta ci gaba da yaɗuwa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, mun ji ta'aliki wanda ɗaya daga cikin mashahuran malamanmu Dr. Ahmad Dogarawa ya gabatar, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da ke nan jami'a ta Ahmadu Bello University. Na sani waɗanda suke gefenta da tsakiyarta da gabas da yammanta sun sha jin lakcoci na musamman wanda ke yi don faɗakar da al'umma musulmi a wannan jami'a da wajenta. Malam, Allah saka da alkhairi. To wannan shine kawo ƙarshen wannan gabatarwa da aka ta wannan takarda kan gudunmuwar da malamai ko kuma limamai za su ba da don samun zaman lafiya a ƙasa, wanda Dr. Mansur shi gabatar da takardar, kuma ya yi takardar na adalci yadda ya kamata. Ya faɗi abubuwa muhimmai wanda limamai da manyan malamai ya kamata su ɗauka su dukufa daga nan a ɗora kan abin da ake yi da domin ƙara jawo hankali al'ummar musulmi na Najeriya ganin yadda za mu zauna lafiya tsakaninmu. Wannan ita ce nake ganin babbar gudunmuwa da za mu ba ƙasar nan a halin da take ciki a yau. Wa'ansu in an duba a cikin ƙungiyoyin addini, wa'ansu na nan su kuma dukufa suka yi ya za a kasa zama lafiya. To mu ƙudurinmu ya za a zauna lafiya muke. Kuma wannan ya kamata gwamnatin tarayyar Najeriya da al'ummar musulmi Najeriya su fahimci wannan manufa ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ita kullum kira take yadda za a yi addini daidai yadda Alƙur'ani ya ce, sunnan manzo Allah ta kawo, da kuma ya zama girmama junanmu tsakaninmu dare da rana, ba abin da za a na jawo tashin hankali. Wannan shine aƙida wannan ƙungiya, kuma akan ta ake gina ta. Kullum shine shugabanni suke gani ya dace lokaci lokaci a riƙa neman manya-manyan malaman ƙasar nan waɗanda suna cikin lunguna masu ɗimbin ilimi amma ba samu damar fitowa waje ba, su zo su ƙara ji tsakanin su ji yadda suke ƙara wa junansu ilimi don sanin yadda za su ƙara faɗaɗa gabatar da hudubobinsu a masallatai da wa'azojinsu a wuraren da ya dace da kuma majalisai na karatu a cikin wurare daban-daban. Saboda haka manyan malamanmu Dr. Mansur da Dr. Dogarawa, muna ƙara gode muku bisa ga wannan abubuwa da kuma Allah ya muku sakayya da alkhairi. Allah sa cikin mizanin ku na alkhairi kuma ya zama sakamako na aljanna saboda wannan gudunmawa da kuke ma addinin musulunci. Saboda haka yana gani wannan shi kawo ƙarshen wannan lokaci da aka yanke mana dan gabatar da wannan takarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
All across ocean and land,